أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. نأى فنأى صبري وأكدى تجلدي، نأى فنأى صبري وأكدى تجلدي، ولا شيء إلا القرب يأخذ باليد، ولا شيء إلا القرب يأخذ باليد، ويمهو ذنوبي يوم نشري لموئدي، ويمهو ذنوبي يوم نشري لموئدي، كبائرنا تمها بجاه محمد، كبائرنا تمها بجاه محمد، إذا دشت الألباب في الموقف الدنكي، إذا دشت الألباب في الموقف الدنكي، هناك يلاقي المرء سالف كدهه، هناك يلاقي المرء سالف كدهه، ويسلم من حر السئير ولفه، ويسلم من حر السئير ولفه، فتن مدح المختار آسل لجرهه، فتن مدح المختار آسل لجرهه، كأن المسر المستجير بمدهه، كأن المسر المستجير بمدهه، غريق أوى كوف الهلاك إلى الفلك، غريق أوى كوف الهلاك إلى الفلك. نأى فنأى صبري وأكدى تجلدي، ولا شيء إلا القرب يأخذ باليد، ويمهو ذنوبي يوم نشري لموئدي، كبائرنا تمها بجاه محمد، إذا دشت الألباب في الموقف الدنكي، هناك يلاقي المرء سالف كدهه، ويسلم من حر السئير ولفه، فتن مدح المختار آسل لجرهه، كأن المسر المستجير بمدهه، غريق أوى كوف الهلاك إلى الفلك. Malam ya ce na'a annabi ya yi mana nisa. To da ya yi nisan fana asabari, ni ma haƙuri na sai ya nisa. Wato shi ya yi min nisa, ni ma kuma na kasa haƙuri da rashinsa. Wa akda tajalludi, ce damuwa ta kullun ƙaruwa take, na kasa jurewa, kullun bakin ciki ya rufe ni. Asalin wannan karin magana ne, idan mutum ya rasa abin da yake so sai ce akda tajalluji, yana kamar nuna bakin ciki da damuwa. Ce to ina cikin damuwa, shi yayi nisa, ce ne ma kuma haƙurin yayi nisa, na kasa, damuwar kullum a cikin ta nake. Ce wala shay'a, ba fa wani abu da zai min magani illa alqurb, sai in ganni kusa da shi. Shi kadai ne maganin wannan damuwar. In ka ga na haƙura to sai in na ganni gani gashi, shine zan iya haƙuri in jure, amma a haka ba zan iya ba. Ya ce in na haɗu da shi ɗin ya kuzu bil yadi, sai ya riko da hannuna. Ce amma a haka ban san ya zan ba, ban san ina zan dosa ba, a ɗimauta nake, na kasa haƙura. Wayan hu zunubi, ya ce wannan haɗuwar da zan yi da shi sai ta shafe min zunubaina. Yau mana shiri, ce kaga ranar da za a tashe ni limau idi na alƙawarin da Allah ya zai tashe ni, ya ce to a ranar sai in tarar babu zunubi in dai na haɗu da shi. Ba ni da abin da nake buri irin haɗuwa da shi.
Sai ce kaba'iruna, manyan zunubanmu, ba wai saga'ir ba, kaba'ir ɗin, manya-manyan zunubanmu, tumha, ce za a shafe ta bijahi Muhammad, alfarmar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah sai mu shiga ula'ika yubaddilillahu sayyi'atihim hasanati, wanda Allah zai mai da sayyi'as ta koma hasana. Allah yi mana wannan, kuma Allah yana yin wannan ne saboda shi alaihi salatu wassalam. Ba wai shafewar za a yi ba, a'a, mutum ya aikata zunubi 1000, maimakon a ce an yafe shikenan ya tashi lahira babu zunubi, sai a ce wannan dubun ta koma lada. Kuma Qur'ani ne ya faɗa haka, Allah ya ce ula'ika yubaddilillahu sayyi'atihim hasanat, sai ai format combative, mummuna ya koma kyakkyawa saboda albarkarsa sallallahu alaihi wasallam. Yace za a yi mana haka insha Allah idza dashatil albab, a lokacin da hankula suke tashi, fil mawqifid danki, a gurin tsaya wannan takurarriya, shine yau mai qumul nasu li rabbil alamina, ran da kowa zai tsaya gaban Ubangiji. Yace to insha Allah a ranar za mu ga wannan alfarmar, kuma saboda shi duk manyan zunuban mu a ce an shafe su sun koma kyawawa. Saboda ranar ne hankali zai tashi, tashin hankali na gaskiya. Duniya in aka kwatanta ta da lahira to babu tashin hankali a duniya. Duk abin da yake cikin ta ba tashin hankali ba ne in an kwatanta da tashin hankalin lahira. Me yasa sai ce hunaka yulaqil mar'u, a wannan filin a nan ne mutum zai haɗu da salifa kadihihi, miyagun aikin da suka gabata wanda ma kama manta da su, shi Allah baya mantuwa. Duk abin da mutum ya gabatar a ranar zai gan shi tangaranga, kamar a ranar yayi, kamar ranar yayi su duk gasu sun dawo. Ranar in ba alfarma mai zai kwaci bawa, sai dai alfarma. Zai aka ce an lamunce ma lissafu zunuban da ka san ka taɓa yi, kana gama lissafin an yafe maka, ba za ka iya ba, sai ka faɗi iya wanda za ka iya faɗa. Amma wanda ka saba wa ɗin shi kuma bai manta ba, kuma yana nan yana jira. In ba alfarma ba me zai maganin alkiyama? Ya ce to fatan, na yi tsallaken baiti da zan dawo. Ya ce fatan matashi madahal mugutara da ya yaba annabi mugutar asin lujurhihi, dan ya sa wa cutarsa magani, ya kama yaban annabi sallama, ya ce to ya sulamu, na dawo. Ya ce wannan zai kuɓuta min harris sa'iri, daga zafin wutar sa'ir, wa lafihihi, da hucinta, ko hucinta ba zai ji ba. Duk wanda ya kama yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda a nan magani yake. Kana yaban wanda Allah ma yabansa yake, wanda ya yaba annabi sallallahu alaihi wasallam to yana yin abin da Allah ma yayi. Allah ya ce wa innaka la'ala kuliqin azimin, shine ƙarshen yabo. Kai ma sai ka kama wannan yaba. Yace to duk wanda ya kama wannan yaba dan ya sa wa cutarsa magani, to zai kuɓuta daga zafin sa'iru da kuma hucinta. Sai ce ka annal musirral mustajira bi madihi, kamar mutumin da al-musirra ya nace, al-mustajira ya fake bi madihihi da yaban manzon Allah sallama, ya ce to kamar gariqun wanda zai dilmiya ne, zai dilmiya a ruwa, awa sai ya fake ya gudu ilal fulki, ya shiga jirgin ruwa, kaufal halaki, dan tsoron halaka. To duk wanda kaga ya kama yaban annabi sallama, jirgin ruwa ya hau wanda zai maganin adilmiya, ya kama gurin da za a tsira. Ba wanda zai kama annabi sallama ya dana sani. Igiya ce da ba ta tsinkewa, shine al-urwatul wuthqa, igiyar Allah mai kwari. Duk wanda ya kama wannan igiyar ya tsira, ya tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali na a cikinku, ya ce kamar wanda ya zo ne yake kaɗe ƙwari Daga fadawa wuta. A cikin kwari an san wani kwaro da ake ce masa fada wuta ko? Wanda shi duk inda wuta take kawai shi nan yake nufa. Yace to duk gaba ɗayan ku kun zama kamar fada wuta. Ce na rurruke ku, kuna ta ƙoƙarin sai kun subuce daga hannuna kun fada cikin ta. Yace wa ana akizun bi hujizikum, ni ne na riƙe kubuka ku. An san kubuka? Yawwa, gurin da ɗan sanda yake kama in zai riƙe mutum ko? Shine kubuka. Eh, gurin ɗaura ta zuyi. Yace to wa ana akizun bi hujizikum, na riƙe kubukar wandan ku, amma kun dage. Wa antum tabtatiluna min yaji, kuna ƙoƙarin ku kubuce daga hannuna. Yace to ni a cikin ku haka nake. Duk wanda ya dage sai ya subuce, to ya dage sai ya kai kansa halaka. Yace ni kuma ina ta ƙoƙarin ka ku halaka. Kuma Allah subhanahu wataala shi kadai ya ajiye mana hanyar tsira, in ba shi ba wata hanya, ba wata hanya. Hanyar da kaga annabawa ma nan suke so su zo, dan sun san a nan kadai za a tsira, a nan kadai za a tsira. Kai duk abin da ba Allah ba wallahi sai ya riƙe annabi zai tsira. Duk abin da ba Allah ba annabi ne tsiransa, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya mana alfarma, Allah ya cika zukatanmu da ƙaunarsa. Alhamdulillah.